Ce ba guba ta san kice yau na kurma, ban yi kama da mai hankali ba. Mai dare ki bani masauki, ba ko ba zai kamar ɗan gari ba. Mai hasada da soyayya asara, ba zan iya yanzu ni in faɗa ba.
Ka nuna so, sirri na so, a zuciya ban manta da kai ba. Kyan kasuwa a ce ta yi riba, kiɗan magoro ban san da shi ba. Kyawun ado da gangar mutunci, boka ba za ya kai malami ba. Ƙaunar ka ta saka min makanta, inda rashin ka ba za na kai ba.
Nawa ne kuɗin ka?
200 zaki ba.
Dija.
Me ke faruwa?
Gaskiya abun ba daɗi. Yi haƙuri.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم
Me yake faruwa ne?
Yi haƙuri Khadija.
الذي خلقكم
Haƙuri kuma? Na me?
Yi haƙuri mu je.
واحدة وخلق منها زوجها وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
Eh, muna gidan jana'idan. Eh wallahi Fati ta rasu. To lafiya da ka Ka zo da.
Sai ka haƙuri. Sai ka haƙuri. Haƙuri ai dole. Ya ka zo ka same mu.
Sai haƙuri wa. Sai haƙuri. Addu'a ya kamata kawai.
Sai ka yi haƙuri.
Allah ya kanta.
Sai haƙuri, sai haƙuri. Allah ya ji kanta. Yi haƙuri, ku yi haƙuri don Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum.
Assalamu.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما
Assalamu alaikum. Ya haƙuri mana wannan bayan Allah, to Allah gafarta mata, Allah gafarta mata, Allah gafarta mata. Salati 10 ga mu ga Annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
النكاح فإن آنستم
Kurfuwan lafi kafa 11, Allah sa zama sidda gargare ta.
Amin.
Allah gafarta mata.
أموالهم ولا تأكلوها إسرافا.
Mu ƙara ƙurfuwan lafi kafa 3 ga kawo mu idan ajalin mu ya zo, Allah sa mu cika da imani.
Amin.
ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا
Ayatul kursiyu kafa ɗaya ɗaya.
بالمعروف فإذا
Malam bismillah bismillah. Amin. Amin. Amin.
Alhamdulillah.
Na auna. To shi ke to ta. Assalamu alaikum. Ya ƙara haƙurin mu. To Allah gafarta mata, Allah gafarta mata. Ai ta haƙuri. Shi mamaci addu'a yake yi buƙata. Mamaci addu'a yake buƙata. Allah gafarta mata. Allah gafarta mata. To Allah shi gafarta mata, zamu koma. Allah shi gafarta mata. Allah gafarta mata. Allah shi gafarta mata.
Sai haƙuri. Rayuwa haka take, ta zama dole, ba tsimi ba dabara.
Ina zuwa. Bari in shiga cikin in dubo goro in sa a baki.
Eh, ba daɗi. Yanzu abu ya gare shi Maryam.
Dai bari Hauwa.
Ha. Ke
Allah ya sa mu dace.
Ƙara dai mutum ya shiru da bakin shi.
Wallahi Allah ya sauwaƙe.
Jawa. Dan Allah dan Annabi ki faɗa min me ke faruwa, tunda na tambayi Umma ta ki faɗa min. Ke ki gaya min mana. Gaya min mana dan Allah.
To abin da dai ke faruwa, bayan kin tafi ƙasar waje Ghana gurin karatu, sai mahaifiyarki take tare da mijin da ƙanwarki zai aura, wanda aka sanya masa biki, Nura. Ta zo ta iske su cikin wani hali.
To abin da bai dace ba.
To takaicin haka ma ne mijin mahaifiyar taki ya bagara saboda takaici, shikenan jinin ta ya hau sai ta buga.
Me kika ci?
Abin da dai kika ji din na ce. Wallahi sai haƙuri ya za a yi. Kawai zuciyarta sai ta hau, dama kin san jini ya hau ta.
Ɗan tsaya. Mama na dawa?
Da shi Nura wanda za ta aura, wanda aka sa ma bikin da ita.
Za ta aura kuma?
Eh, ta iske su ɗaki da mamaki.
Suna abin da bai dace.
Abin da bai kai. Oh.
Waye shi? Dan Allah ku gaya
Can.
Ya sunan shi? Nura. Nura? Na Nura yake?
Nura yake da haka.
Dala ina son nan.
Ka daina min sallama. Na gaya ma ka daina min sallama. Dama kai dan asara ne? A sake da babbar riga kamar wani mai gaskiya? Dama kai mungu ne? Ka kashe kanwata? Eh? Dama kana bin mama na ban sani ba. Da sai da na dawo aka gaya mani. Ashe dama kai dan asara ne ban sani ba. Wallahi da akwai wukarin da sai na saka ma na kashe ka.
Na lillahi.
Dan asara kawai dan kana da kyau? Eh? Mugu azzalimi.
Ni ban
Dole ka mun shiru. Malamai ba ruwanku, ba ruwanku, wannan mutumin na asara ne wallahi.
Bura aka me faru?
Bai da gaskiya, munafiki ne wallahi.
Ana zaman zana ida
Munafiki ne mata ba ta zo ta kama zaki na.
Ki magana ka me akai?
Me faru?
Wallahi ban sani ba.
Ai ba zai gaya muku ba. Wallahi ba
Abin da za a yi, abin da za a yi, kisan me za a yi, koma koma ciki. Abin da za a yi.
Wannan mutumin munafiki ne.
Ai ne munafiki.
Munafiki ne wannan mutumin.
Ana zaman
Bai da gaskiya wallahi da
Ban sani ne mata ba malam.
Wani ya faru?
Malam, wannan kesa din gida ne da Allah malam, ayi haƙuri akwai. Kes din gida ne
Ta kama zaki na. Ya faru. Ni ban san me mata ba. Ni ne mata kawai ta kama zaki.
Wai lahiya ne?
Kai ne mamu menene mana? Ban san me ya faru. Zaki na kawai ta kama.
Gaskiya da Da wala ki gora akwai dai abin
Kai ba abin da kai mata. Da aka yi mara
Ruwa baya tsami banza.
Allah kuɗa zaman gaisuwa aka zo yi ba wani
Nan wurin Ruwa baya tsami banza ko ba haka ba ne mutane?
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Dan haka haji yadda aka yi dai. Saurara, saurara. Na wurin rasuwa ne.
Wai me aka yi?
Eh, bai kamata a mai da wurin rasuwa ba wurin hayaniya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lallai ka ma rena ne.
Wallahi tallahi ba wallahi ba isa na san rena ki.
Tun da safe na aike ka sai yanzu kake dawowa, sai da ka bari rana ta yi tsaka shine zaka dawo ka ce wani yanzu ka dawo.
Na isa rena ki.
Yo gashi nan kayi?
A na je shagon. To da na je shagon baya nan ya je kasuwa. Sai da na zauna na jira. Kin san ni abin da nake tsoro a duniya na ta Maliki wa Madina ne miki laifi. Sai da na zauna fa ya dawo. Har na je wani gurin sawo miki ruwan nan kice ba gurin da kika tura ni na je ba. Ai ana te ban ana te Wannan gaskiya ne.
Da Allah rufe mini baki. Dama ka saba yin haka, kai in ba ka ɓata mini rai ba baka jin daɗi. Yanzu abin da nake so da kai ka hau sama, ka je ka gyara mini ɗaki na, ka share ko ina, ka gyaggyara ko ina Eh, duka goge ko ina kafin in dawo.
Tile ɗin a goge.
Ni yanzu fita zan yi.
Ya?
Fita zan yi yanzu.
To amma fita zaki ina zaki je?
Lallai ne ma.
Hajiya kenan.
Tambaya ta ma kake
A wai saboda kin san auren da yake kin fita na ga tsitsi sai biyo sawunki.
Okay, yanzu tsiye ni zaka yi.
Hajiya ta kenan.
Tsiye ni zaka yi ka ji inda zani?
A ba haka ba ne. Abin da yasa na tambaye ki ina zaki je. Kin san aure da soyayya fa ga ma'aurata fa. Idan na ga tsaye tsaye sai biyo sawunki. Ko kuwa?
Okay, shikenan yanzu ni ban da yancin da zan fita sai ka tare ni, ka tsaida ni kana min tambaya kamar an aiko ka ko?
Ke kike da yanci. Gida na ki aure.
To ni na wuce na tafi, ka wuce ka je kai min aikin da na sa.
An gama. An gama. Wannan hajiyar fa sai fa na tashi tsaye akan ta wallahi. Sai na tsaya na ta karkare na daddage na nuna mata cewa ni ma jajirtaccen namiji ne.
Wai me kace?
Ta na ce duk mutumin da ba zai ta karkare ya dage in nuna wa matarsa ƙauna ba, ba namijin arziki ne ba. Allah ya miki albarka. Allah ya damu da ke lafiya. Allah ya damu da ke lafiya. Haba da haka kurin na zama sai wani gina na ke sai ka ce wannan kuma ne ne wuri sai na kunya ta ki wallahi. Wallahi tallahi. Ya ga wannan gaskiya ne. Aja!
Zan aika da ita Allah da kabewa ko? Eh, nagode. Nagode ya haji. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai gida.
Allah gafarta malam. Ya yau?
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Ana taba.
Wallahi ce banan za a ba da.
Eh,
To nan za a zuba?
A sa mun da naira 50.
Na 50.
Eh, na 50 za a sa.
A to karamar leda za a sa. Ai tun da kai magana 50 To karaman leda za a sa saboda al'amuran ne sun ɗan canza.
A gaskiya ne ba wallahi lokaci ne zai zo wuce.
Yawwa. Yau aka san kube wanne?
A ba ko ba
Yawwa ya gida. To madalla.
Kayan miya nake so a haɗa mini.
Eh, kayan miya? An gama.
Akwai albasa?
Akwai.
To a sa mu.
Karki da ma akwai insha Allah.
Allah ya sa ma mai lawashi ne.
A ƙwarai in Allah da za a samu. Yawwa dan ba ni minti 2 kai. Eh, sawun giwa ya take na raƙumi ita 200 ta kawo. Shi ya sanya.
Lokaci
ba ko je ƙwarai ko lokaci ne. Magana da kai ke haka take. Yawwa. Kika ce a sa albasa ko?
Eh, mai lawashi.
An gama, an gama.
Ashe kana da mai lawashi.
Akwai mai lawashi.
Ai daɗin girki ne da shi.
Insha Allah.
To har da kokomba nake so ka haɗa.
Yawwa. To madalla masha Allah. Kyau sai albasa. To yau banda alayyahu kenan.
A'a yau ba.
To ya yi daidai.
To sai
To na gode. Na gode Allah kiyaye.
Yawwa.
Allah kiyaye. Allah kiyaye. Duniya kenan. Ai wato ina ga ma alaga ta malam kaga wannan matar? Munafuka ce ba ta da mutunci in na gaya ma halinta kai da kanka ma ka tsare ta. Wallahi kuwa. Hala kai ma din ka santa.
Ya haƙuri da Allah ba wannan ya kawo ni ba. Ni sai ya ta kawo ni ka zuwa min abin da na ce ka zuwa ni tafiya zan.
To.
Ni ka ringa cin naman jikin mutane. Wannan tamkar kana ɗiban naman jikinta ne kana ci. Allah ya kawo yayi hani a cikin Alƙur'ani.
Gaskiya
ne. Sallallahu alaihi wasallam yayi hani. Haka take. Me yasa kuke irin wannan abu?
Tsotsai.
Ka ga mutum yana abu ka sa mai ido ko ƙyale shi. Ba ruwanka Allah shi kaɗai ya san waye a wurin shi.
Eh kai magana.
Allah ya shirye ta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta bari haka ake.
Amin amin.
Amma ka kama cin naman jikin
shi kenan. Ba damuwa ba damuwa kai magana kai ma. An gode. Eh insha Allah. Gashi nan wurin.
Allah ya shirye
ta. Ba da kuɗin ba. To ba kuɗi na gode. Allah ba ma alfa. Ku za a yi mawazi aikin banza aikin wafi. Ka zo ka sa hula sai ka ce an shuka ta a kanka mara mutunci. Dan na faɗa ba ta da kirki ai matar. Wani za a ga ma wani cin abin nan yawwa to yayi. Ce wannan za a kawo. Hello? Ba matsala yanzu zan haɗa shi in kawo shi. Na gode eh na gode. Yawwa alhamdulillah amma saboda cinikin naira 50 za ka zo kai mana wa'azin 150 hauka ake yi. Haba bari ka gani ai ina ga ina ebo na kwando.
Kai yau ana zafin rana.
Kai haba kai ka dame mu da maganar zafin rana kai da ba wani bature ba. Haba kai fa baka fata ne ɗan Najeriya kuma. Haba.
Babban ƙura uban nan kaga wata yarinya can tana tafiya kamar hawainiya da ganin ta ba 'yar garin nan bace ba.
Kai wahadas abinda nake nema ya samu ina tunanin wannan bakuwa ce ta wuce.
Kai na haba Allah wannan ai kayana ne.
Kai haba kuma wannan magana mu duka zamu iya amfana da ita. Zamu iya amfana da ita ku tashi mu je.
Ki da Allah malama ana miki magana sai dai ka ce ba musulma ba, ba ki tsaya ki saurari mutane.
Malam dan Allah matsa ka ban hanya an wuce.
Jira ki duk ƙauyen nan ba wanda muke daga maka kafa saboda haka abin da muke so a yi.
Ke wallahi ya zama dole ki ba mu haɗin kai. Ko kina so ko ba ki so.
Hanya mafi sauƙi kin ga gida can. To mu je dukkan mu amfana da ɗaya ɗaya da ɗaya kowa ya dan wartsake.
Ke ina zaki maki wuce mu je Allah.
Da Allah saka man gyale
ni ba wuce mu je.
Ke Wuce.
wuce mu je.
Ba ki wuce. Ba ki wuce.
Wayo Allah. Dan Allah ku yi haƙuri.
Sai mu je.
Wayo dan Allah ku yi haƙuri.
Kin san ko mutuwa yi?
Dan Allah.
Kin san ko mutuwa yi?
Dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah. Dan Allah ku yi haƙuri.
Yau kowa sai ya amfani.
Dan Allah wayo Allah dan Allah ku yi haƙuri.
Shiga shiga.
Dan Allah dan Allah ku yi haƙuri. Dan Allah.
Kai kai kai.
Wata irin lalata ce nan.
Kai amma ku yan iska ne. Yanzu kai baban ku liman da masallaci ya mutu ba.
Kaga malam, ba wasi za ka yi mana ba da Allah, ka ji ko?
La ilaha illallah. Na rance da Allah ku sake ta. Billahi lazi ku ya na rance na bugi.
Ba za Ba za a sake ta, ya zama dole Ya zama dole sai mun Ba za a sake ta ba, ya zama dole.
Na bugi mutum wallahi sai dai ya mutu. Na ba
Wai kai ka yi wani fakin haka ka sa jack, sai ka ce wani wanda abin duniya ya sha kai. A'a.
Kai. Wa shasha.
Na'am.
Dole ma abin nan ya dame ni. Da kaga na yi fakin na sa jack.
Eh.
Na dole ne.
Da Allah.
Yanzu kai haba da Allah. Ranka ta kaf garin nan kowa da mutuncinsa. Amma wai daushe bai da mutunci a cikin gidansa. Duk inda ya bi kai.
An zo wurin. An zo wurin nike ce ma. Ai tun da nike ban taba ganin lusari irin shi ba. Matar shi ta maida shi sai ka ce waina akan tanda. Yanda take so haka take juya shi irin yanda ta ga dama. Kai baka san haka ba?
In ka gaya masu ma ba ji suke.
A bai waji, wallahi bai ji.
Ƙara kawai ka ƙyale mutum da abin da ya
Kai. Daushe abokinmu, daushe. Matarsa ta rena shi. Wanki shara cikin gida take sa shi. Eh mana.
To ko kamun a taruwa ko?
Eh.
Na so ko tai.
Eh.
Sai mata ta zo ta rafa kun yaro kaki ka raba gwanci kan koce. Dan ya ci koce ki take bike ci bai ni ti ma ni ne.
Kai ka ji matsalar ka, dankalin banza dankalin wafi, da Allah tsaya. Tsaya da Allah. Kai ana gabas kana yamma. Wani irin mutum ne kai? Ya za an yi magana daushe da matar shi ka zo kana magana kai da ɗanka ɗanka ɗin banza.
Allah gafara, magana ko sai aka ma. Na kwalfa mamari.
Kyale shi a jihun ba daushe naka.
Yawa.
Daushe. Daushe naka.
Ni fa na ga kamar saki na zai.
Ba sakin ka yake ba.
Daushe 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 naka.
Yawa.
Aminin ka.
Taushe ne.
Yau.
Yawa. Zauna.
Daushe.
Taushe naka ne.
Na
Yawa to.
Kai ba ka mu taushe ko.
Matar shi.
Na kan ci a tashi mata ce. Kana ka da ka da ke.
Yawa. Ya gane. Ka gane.
Ai ba dole ya gane ba.
To ka san ma duk ba nan gizo ke saka ba.
Eh.
Wallahi wannan mace ƙarshen reni na ƙarshe da te mai ƴan yara ƙanana take nema.
Dalla ka bari.
Billahi lazi.
Wai ba ma wancan abu ba.
Ni shaida ne kai din ba ka shaida ba.
Na gani. Na gani.
Ka san matan taushe ko?
Eh.
Dan nan na wuce ce kurma na sai ake maka.
Ta tsaga ma gani. A ko?
Matan taushen.
A ɗan yara take nema. A sai kai.
Amma dai ku yan acaba ba ta neman ku ko?
Bai so a hidi. Haka ake yi saboda Allah da Annabi. Kamar daushe ka auri mace amma yanda ta ga dama za ta.
Haba da Allah. Wannan ma ai bai dace ba.
Gafaran ku dai.
Yawa, amma alaika.
Amu alaikum.
Salamu alaikum. Mu gaisa mana.
A bage ya gari.
A ranka da barka dai.
Kwana da yawa a bage.
Sai wallahi kwa lahiya lau.
Dangote kenan. Ka ka wannan ko? Ko ma
Na yi munafiki ne mutum. Rayuwar nan da ba ta da garanti har a ce munafiki ne kai.
Eh.
Kai asara babba. Kuma da zama da munafiki wani lokaci kwana zama da barawo.
Ya danganta.
Har yanzu a ce wai kai wa shasha ka zo ka tara mutane har kai kurma ina ganin ka bar mutumin ki
Ka ga wannan ko? Mata ka ko?
Wai waƙa nake ma.
Ta kare
Ba kai ka ce mata shi iska ce.
Ai na gaya muku. Daman shi ba gulma ke da shi ba.
Na ce da Allah na ce.
A ina ake wannan magana?
A sani a turmi a daka ni.
Eh?
Eh.
To ko zan daka ka.
Ka daka ni.
In dai da yawa zan daka.
Wai haka ake yi.
Kar ba ka zage ni fa. Har ba ka mun rashin kunya fa. Shikenan ka ci gaba.
Da Allah, da Allah jira daushe. Ai ba tsoron ka muke ji ba. Mun je mun faɗi mun ce matarka tana saka aiki.
Ni tsoron ka nake yi?
A?
Hasada ce kuke mu.
Ba wani hasada.
Wa idan ba hasada ce.
Kowa gidi kowa garin nan ya riga ya sani.
Dan Dan zaki.
Abin da ke faruwa
Dan zaki munafiki ne kai wallahi.
Hasada ka gaya mai. Wallahi.
Wayo Allah
Na aure hajiya ga ta da dan ƙasa dan ƙasan motoci ana nuna motoci ana cewa na matar daushe ne.
Kaji wani
Nan dai wure ma gidan mai za ta gina mu.
Kaji banza ta
Gabanza.
Wallahi.
Wallahi gabanza.
Ku jira ku gani.
Kaga daushe.
Za ku sha kallo da takaici.
Za ka yi ma dan zaki amma ni in kai mun wallahi sai ka riga rana faɗuwa.
Dan girman Allah dan halali ne kai. Dan halal ne kai. Dan halal ne kai.
Wallahi.
Tsoron ka nake yi.
Daushe.
Kai gafara nan. Kun haɗu da bahala wallahi.
Mijin hajiya.
Mijin hajiya.
Mijin hajiya.
Mijin hajiya.
Mijin hajiya.
Mijin hajiya.
Mijin hajiya. Ya.
Kai kai kai.
Mai jan hajiya.
Hajiya.
Kurma.
Ban gane a bisu. Ban gane a bisu ba. Kai ba ka kai na bugu.
Ya mata sun. Kai, ya mata sun. Da ana taimaka magana.
Ni za ka raina ma hankali, ina tafiya kana mun wani haka ake mata magana.
Kawai daga na je na saki. Ah, ina sai da ke mata. Ko sai ki ɗauki tafi ki kamun mari.
Haka Haka ake nuna soyayya akan titi, za ka tare na kana mun wani magana sai ka ce yar iska.
Koyo.
Baka san gidanmu ba ne, ba ka bi ni hankali ka ga gidanmu ba ne, sannan ka je ka nemi izinin iyayena.
Yo shikenan mace sai ka santa, sai ka santa sannan kake cewa kana
Ba ne sanya halin ku ta kuma ba kwa jin nauyin ku da ina so iyaye mata suna da an faɗa maka gidan ɗan iskan nan ne.
Wayo!
Kan banza da
Wayo! Wayo! Haba baby! Kawai daga na je ina son ki ina sai da ki. Sai ki ɗauki hannun ki koyewa ban mari.
To ba da banda ba kana ɗan iskan banza ɗan iskan wani ka gani ina wuce kan magana. Waye kai, a ina na san ka zaka zanna kana wani mun magana?
To da ba kana son mutum sai ka sani.
Eh mana.
Eh?
Idan kana so na zaka buka sai da
Kan sai ki kara matsowa dan ki da kin matso rugawa zan kai ki kara mari na Allah.
Ka tsaya mana kai idan mu ƙara wanka maka marin.
Dan iska ne ni.
Dan iskan banza, dan iskan ƙauye kawai mai tsoron 'yan sanda.
Hello? Kun shigo cikin gidan? Ok, to ku shigo ciki, ku shigo ciki kawai. A'a, ba wurin parking ɗin nan za ku tsaya ba, shigowa za ku yi kawai, ku hawo sama. Eh, yauwa. Ok, kuna tare? Ita ai ta san gidan. Eh, ta sani, ku ta ku hawo kawai. Yauwa.
Ban gane sai ka hawo sama. Ina zaune a falo ki rabu da ni fi sabilillahi. Kuma kin sa ni na tarkato wanki zan yi wanki har a ce wai an bannan kina ta waya. Har da cewa wani to zan ga waye zai shigo nan gida.
To shi wai shi kenan da ina aurenka.
Aure ba wasa.
Ba dama wani ya shigo cikin gidan nan saboda Allah da Annabi.
Babu. Ƙarya da wani mutum ya shigo nan gidan ina matsayin mijinki.
To bari za mu gani.
Za mu gani.
Idan kai kake da gidan zan gani.
Za mu gani.
Idan kai kake da gidan zan gani wallahi tallahi.
Shikenan.
Ai wallahi baka isa ka hana wani ya shigo cikin.
Ke ma biki isa ba wallahi.
Wallahi baka isa ba.
Kina nema ki wuce gona da iri.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Ai sannun ku da zuwa.
Yanzu Ke da nake ganin ki mai hankali.
Lafiya kalau.
Za ki ɓata rawar ki da keken tsalle ko? An yi abin nan ya wuce kuma kike tarkato mana yan iska ki kawo mana su cikin gida.
Abba gani ne waɗanda suka cece ni ne waɗanda yan iska suka tare ni. Shine shi.
Daman shirya abin suka yi. Wannan gidoga ce ta ɗan iska. Ya turo ɗan iska kuma ɗan yanka ya nuna cewa shi ba ɗan iska ba ne.
Shine na turo shi.
Yanzu wannan mai kayan da doguwar riga da hularsa ta saki. Ina wannan ne zan iya cewa ya shigo a zauna mu ci tuwo da shi. Amma wannan mai ruwan ƴan shaulin ba zan iya ya shigar min gida ba. Sai ya masa godiya kuri tafiyarsa. Kuma ke ina ganin cewar za mu rigima da ke. Ba ka aure ke ba.
Da Allah ni ka rufe mini baki.
Na Na ga ba kina wani lishe idanu.
Da Allah da Annabi ku yi haƙuri. Ka san wani abu ne, ku bari sai gobe mana ku tafi.
Wa a nan
dai kun yi tafiya mai tsawo saboda Allah da Annabi.
Yaro nan gidan ba tashar mota ba ce, ballanta naka ce za ka kwana ka hau mota kai ga. Idan ba sai kun tafi ba Allah ya
Ka bari sai goben Allah ya kai mu sai ku tafi.
Za ku
Alhaji ku yi haƙuri, dama ni ban wai niyyar in zo ba.
Wai me kake yi haka ne? Wai me kake yi haka ne mai gida?
Ko dai zan mar wallahi.
Me yasa kake wulaƙanta mutane, mutumin da yake baki diyarka kuma yanzu shi kenan sai ka wulaƙanta shi?
Ne zauna ki wulaƙanta ni.
Sai sun kwana gidan nan.
To kai baka isa ka shiga nan gidan ba. Domin ni ne mai gidan kuma ni ne mijin hajiya. Ku je nan.
Hajiya.
Ke shige ciki yar baba shige.
Sai na kwana ba.
Shige yar baba. Zan damfara miki tukunya wallahi. Ku je mu ku je.
Ni Alhaji ku yi haƙuri ba sai na kwana dama ma.
Dan sholi ya je ga da Dan sholi ku je ga
Ce in zo. Cewa sai in zo in
mu je ga damfara kuwa kai. Kai.
Zan ƙaro maka aiki wallahi. Ne kine min irin wannan wata ran zan miki kulli guda. Wallahi zan miki kulli da.
To bari za mu gani da ni da kai, za mu ga wane ne ke da gidan.
Kan su za ka ga cikin
Za mu ga da ni da kai wake da gidan.
Zan rufe ƙofa da barawo.
Wallahi za mu ga da ni da kai ko wake da gidan.
Shikenan.
Haka kawai shi ke na ba dama mutane su zo nan gidan sai ka dinga wulaƙanta mutane, to wallahi
Allah kuje kuje kuje. Ke ce da gida ne da iko zan fara miki zan yi wallahi. Haka kurin irin wannan masu ɗan tukakken wanda sai ka tsuke ƙofa da su. Kana ganin kamar mutanen kirki, wannan ne hular saki shi ne ma mai ruwan masu. Wai yarinya ne ta dace ce wani ƙare kwakwazo na zan ɗora musu miya. To zan ɗora miya za kuma ki ga tsiya wallahi. Wallahi kuma kaga na ƙare kwakwazo zan ci gaba da wanke wanke. Kai na haɗa kaina da wahala kaki. Hajiya ƙaro mu omo. Ƙaran omo da Allah.
Ɗauka cewa kamar yaƙin neman zaɓe muka. Yawwa. Ba wannan fa ya kira ki ba, mu ɗin nan ne muka kira ki. Yawwa. Wallahi tana da kyau.
Ni nan gaban mai.
Kamar ya kai na mamaita. Kin gane ko? Yawwa, abin da ke akwai. Mu ba da nisa muke ba, nan kusa muke. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Shi ya sanya na ce ba tare da ɓata lokaci ba, bari in zo a sha biki a rakarkashi. Na ga kina neman ki tsaya da wannan ɗan gagajin ne, shi ya sanya na ce ni na kira ki.
Ke yatu maki tana ciki. Ke yanzu banda taɓewar basira me zaki da wa'annan tsahin, kina yarinya mai jini a jika. Ke ki nemi matasa.
Kai da Allah ma ka kama kanka.
Kai
Ai, wai haka.
Ai.
Jiran ta muke yi.
Sannan ku dai.
Yawwa, barka ne.
Ke ya ki yanna. Yanzu daga wucewa ta hajiya ta tura min ɗauko mata jaka shagon teloli. Ta manta jaka. Har kika zo aka yi wannan taron dandazon ke kaɗai. Ke kaɗai sai kike za aikin gayya?
To ai ba kai mu gaisa ko Abba.
To, sannan ku dai.
Yawa.
Da Allah gurin wa kuka zo bar gidan nan? Gurin Hati. To. A kai ka fata mana gurin wa ka zo?
Gurin hajiya.
Ya?
Gurin hajiya.
Gurin hajiya. Ba ita yar ba.
Ba a ba.
Telanta ne kai ko menene kai?
A wannan kuma.
To, kai ba Allah gurin wa ka zo? Tare kuke? To, kai ma mai kararren kwanan ne kenan. Ka kurma gurin wa ka zo nan?
Ni kaka ne ko?
Eh.
Ni yar ko na ce ina can wannan.
In zuwa.
To.
In zuwa.
Kai gurin wannan ka zo ko kai ma gurin ta cikin ka zo?
Na gode ka ban ko.
Kai.
A kai.
Ya baka ni.
Bulkumi. Malam Washasha abokina ne kai.
Kwarai kuwa.
Kai ne kake mun faɗa ya kamata yarinya na sama mata miji aure da ita. Amma yau ga ka kala bako.
To daushe gida bata koshi ba a kai Madawa. Ni wurin ta na zo shi.
Malam wannan alhajin birni. Barka dai.
Yau dama hajiya tana bani labarin ka, ta ce kai ne yaron ta, da Allah zo ka kira mai.
Gurin kuwa?
Hajiya zo ka kira mai ita da Allah, ina jiran ta.
To shi kenan.
Za mu je gun ibinin da ita.
Kai gurin ko ka tuba. Yanzu kai saboda baka da kunya ka tsaya ka kare mun kallo har ka ce mun za ka je gurin kuɗi binin da amarya ta hajiya.
Ta ce mar dama yaron nan na ya cika magiya.
To shi
Kirawo ma.
Kai mara kunya ne kai. Har ka zo ka tsaya ka ce nuna ni kana cewa in kira maka mai ɗaki na.
Ita ce man te kai yaron ta ne.
Za ka ga cewa za ka yi babu da kafiyar din ba hajiya.
Ba yaron ta ba, me yasa ka aishi
Ka ga mu yanzu gaba ɗaya ka ɓata mu hira.
Yau ɗin nan na tabbata cewa ke munafuka ce.
Ka ɓata mu hira.
Wannan ya ce gurin ke zo. Wancan ya ce gurin ke zo. Daman ana gaya min ana ganin ki a gaban mota ko kuma ki je da ki ɗau motar ki da kuɗin ki Allah ya baki arziki ki rinka ɗauko matasa kina zuwa wani guri da su.
Wai kai shi kenan ba dama dai mutane su zo nan gidan. Duk wanda ka gani ya zo nan wurin arziki ne ya kawo shi.
An gama.
Kuma shi kenan dan sun zo wurin iyata shi kenan sai ka hana su. Kai za ka aure ta? Tambayar ka nake, kai za ka aure ta?
Haka ne?
Eh.
To ina zuwa.
Kuma wallahi baka isa ka hana mutane su zo nan gidan ba.
An kawo musu ruwan sanyi da kankara?
Ba kawo mamu.
To ku jira za Kai ba ki mun rashin kunya fa.
Ka ji wannan mujarrababban
Kai ba ki mun rashin kunya.
Na maka.
Na fi ki rashin kunya wallahi. Kai kiga kamar kina aure na, ta kike juya kala ta ki rinka sarrafa ne da kika ga dama.
An juya ka din. An juya ka din.
Ka je ka kawo ruwan mana.
Ke sauri marar kunya ko? Ki gaba tana mimi tana murguɗa mun baki. Kai! Malam, zan buge. Bari ka musu ruwan sanyi.
Ka ɓata mu hira wallahi.
Ki mashi wa yau ki samu ki lallaba shi shiga gidan sai in zo mu tafi.
To ka bari Haba hajiya.
kawai za a yi.
Kai uban. Na so ba ce bai jibgiri na ba, jibga masa katako. Hajiya jibgiri na ya gudu.
Kai dai wallahi.
Eh ma mu je mu je mu je mu je. Za ki shige wannan mumi mumi da baki.
To ina jin da kai zaka aure ta.
Ke ma mu je.
Ba dama wasu su zo wurin yarinya.
Wallahi zan dan fara miki katako. Ke ma mu je mu je mu je mu je. Dan mu je. Wallahi tallahi da ke sani. Idan kin sa da tsini ma albarka. Za ki fita ku da ki faɗi ni ya ba za ki je ba ko zan wallahi zan je yan alaman ta aiki. Mu je mu je. Wallahi giri ɗauka ta aiki. Hajiya! Kar kuma ki zuba mun abinci.
Laye, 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 wasan yara. Ai ga kiɗa na balin balin, muka mayar sa janin jani, jani jani na gaida masoya, ai ba gida ba ko daji ne, ni baban gida mai kaɗa gudu. Mugun magangari sai kura, jaki ya tafi bai dawo ba. A kwana ana
Yawwa, yara na gode, Allah ya muku albarka.
Ko a ƙasa ba zai ɗauka ba. Karo da karo sai rago ɗan akuya sai tsallan wofi. Ai karo da karo sai rago ɗan akuya sai tsallan wofi. Kudin da zai bi idanu a kafaɗa ake doke shi.
Ciki a wurin! Ya aka ce!
Idanu na ce harare mai sare ka.
Ni ce gaba ka ce me ya kawo ki?
Wallahi
To mutunci ne ta nan mun kaure ya kace kaure kuma me ya ce to? Mun kaure mutunci kuma me ce to?
Kai da Allah boka ba maganan wannan tsohon ba.
Ko me an kaure kuma ke me?
Saurare ni ka ji mana in gaya maka boka.
Me ya fita ta ci?
Wani yaro na samu dan saurayi mai jini a jika. Shi nake so boka ka kama min shi sosai.
Me
Ka riƙe min shi sosai ya liƙe min.
Sunansa?
Sunan shi ɗan beauty.
Aha, kan beauty. Ko ya wuce a nan wurin. Kan beauty. Kan beauty ko ba ba. Kan beauty ya ci manaki. Ha, kan beauty ya ci manaki. Kin samu kan beauty. Kan beauty ya ci manaki ya kaure yadda muka kaure mutunci ta nan wurin kan beauty ya ci mun mai mutun dauru.
To shi To shi ke.
Shi kenan ya ci manaki. Ki za a nan kan beauty ya ci manaki.
Na gode boka, na gode.
Eh, kan beauty.
Na gode sosai ga wannan.
Ah,
Na gode, na gode. Na gode, na gode.
Kan beauty, kan beauty ya ci manaki. Ha.
Wai ƙawata ya didi idan na zo kin kai kika masa mun magani ta daure min fuska kamar ba kya son in zo, me ya faru ne Fati?
Wallahi ba haka ba ne Azima.
To me idan ba haka ba ne?
Akwai damuwa Azima.
Wata iri damuwa ce wannan?
Mahaifiyata wallahi.
Mahaifiyarki ba ta da lafiya ne?
Ba haka ba ne. Azima, ina tunanin mahaifiyata kamar tana bin maza.
Maza da auren nata? Azima. Me zan ji haka?
Wallahi. Wallahi haka nake tunani.
Kai amma gaskiya Azima abin bai min daɗi ba.
Lokacin da ina Kaduna sai na ga kamar takura mana ake yi. Shi yasa na dawo nan. Ashe kwandatan da nan so dubu.
To yanzu me ya faru? Faɗa min in ji ko da wata shawarar da zan iya bai.
Wallahi Azima, ina tunanin nan ɗin ya fi Kaduna sauƙi. Ashe nan shike da ma masifar Azima. Masifar da na baro can wallahi ta fita nan. Saboda lokacin da mahaifina ya rasu, mahaifiyata ta dawo nan sai ta baro ni wurin ƙanan shi. To wallahi suna muzanta mani sosai Azima.
Waya ya sata. Waya ya sata mai gida.
Yanzu kan waya za ku yi kisan kai.
Mai gida. Abin nan kawai. Abin nan aka kawai. Mai gida. Mai gida.
Duk ba wanda za a yi.
Gida Allah.
Wai ta kai 2,500 ake ma wannan bugun za a kashe ka? Sha, amma kai Allah ya tsine ma albarka. Kai ƙaramin kahun ne. Wai yanzu akwai zan ba sa. Sai yanzu ka sa kawai 2,500. Idan ka kai ta kasuwa sai ba ya wuce a kai ta 1,000 ko 1,200. Ka ci bugun da ya fi na 10,000. Haka nan ma aka yi wannan. Ka gane ka wata zan je in lallashe su. Ba sa haƙuri. Aka rama kallahu. Shi yanzu wannan bawan Allah girma ne ba ji yake ba. Ko farfadiya gare shi. Ya nuna bai ma san ya
Ban gane
Jira, ku jira, ku jira, ku jira. Ina roƙon miki alfarma ku yi haƙuri. In kuka ce ku biye mai nan zai ta jan ku ne ku je har Lagos ma ku sani ba. Saboda ba wai ji yake yi ba, bai ma san ya ɗauko ya ba. Yanzu ku yi haƙuri.
Yanzu ina wayar take?
Ga yadda muka riƙe shi.
Kai ba wani bai ka ci albarkacin ustaz. Wallahi.
Kai.
Ina wayar take? Ka zo za ka yi mutane
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri.
In ka ƙara zuwa nan layin na
Wannan iccen.
To ware Bican.
ya bari.
Afka can ire.
Ku yi haƙuri, kowa ya tafi, kowa ya tafi. Allah ya kyauta.
Wato yanzu Hajiya tun da ta yi ba yi girki cikin gidan nan ba, babu gas ba isa ta da yare nan ta ci ko gas ba mai girki cikin gidan nan ba Hajiya. Musabilla.
Wai ke ban san me yake damun ki kan aiki aiki akan yarinyar nan ba. Kullum safa aikin safa na daban, na rana ma daban. Ba za ki bar yarinyar nan ta huta ba. Tana yi ma.
Da ta ji ta ci ko gas ta samu ya girki cikin gidan nan ya zama aiki. Ya zama ki ce baiwa ce.
To ba za ta ba. Ba za ta ba, ta gaji.
Wato yanzu fi sabila ni zan ringa muku komai a cikin gidan nan.
Dama ai haka ya kamata, dama ai mun auro ki ne ki dinga yi mana aiki, kina dafa mana abinci muna ci.
Shikenan. Bari dan wannan ke zo ni zan tattara kawai bar muku gidan da ke da dan wannan ki da yariyan sai ku zauna ga wa zai ringa muku.
Ko kuma dai
shi zai da ya ta muku jirkin ku ta ci shi.
Ki ce dai mu mu tattara mu bar miki gidan. Dama bakin ciki kike.
Iya ba wallahi.
Tun da muka shigo cikin gidan dama kike jin bakin ciki. Eh, ki tattara ki tafi. Mu dama dole mu zauna saboda dole ne ya zauna da dan uwansa mata ko dole ya rabu da ita. Ta ji mun wannan mata, wannan irin jarababbiyar mata. Eh, ko ina Hamidu ya je ya samo wannan matan jarababbiyar mata ki biki ishe mu dan kin ga mun zo mu zauna a nan wurin. Kya ci kanki. Lafiya kake kira na?
Lafiya lau dama dai dan ba da ina son in miki ta magana.
Ina sauraron ka.
Ba komai ba ne dama dai na so mu ɗan yi wata 'yar magana ne da ke. Kuma zan yi amfani da wannan daman a matsayina na ɗan uwanki jini ɗaya in ba ki shawara. Sai dai ban sanya za ki kalli magana ba. An ci cima gaskiya tsakani da Allah abubuwan da ke ba ki kyautawa. Kuma ke kanki kin san ba ki kyauta ma kanki. Mutane suna miki wani irin kallo, kina yawace yawace, kina abubuwan da ba su kamata ba, wanda ƙananan yara ma waɗanda ba su da ilimi bai kamata a ce sun yi wannan abu saboda Allah. Kuma wanda ma wannan ana ta jifan ki da maganganu waɗanda ya kamata a ce tsakani da Allah mu kina neman ki zubar mana da mutunci. Ana cewa kadarorin mijinki bayan rasuwar shi kin sayar da su, to ni ba ma ga abin da kike da in ma kin yi sai da ba jira ne ba. Amma dai ina ba ki shawara ki daina.
Wai kai ke na Hamidu, kullum kullum ka tashi magana kai dai maganan gadon nan namu yana cikin ranka. Wai shin Hamidu ko so kake dai in mu tattara dukiyar nan ne mu baka ne? Eh?
To dan Allah ke an gaya miki kuɗin ki nake jira? Na taɓa tambaye kike bani? Kuma ni yanzu ba ni da dukiyar taki nake ɗawainiya da ku ba? Tun kafin a je ko ina har kin manta kenan?
Kai kenan da ka tashi magana ɗaya maganan gado maganan gado, so kake in tattara gadon nan dai ni dai na ga alama in baka ka ɗauka ka ba wannan iyamuran matar taka.
Inyamura kuma? To ita ma inyamura Allah halitta ta ko? Kuma ina ganin gwara inyamura sau dubu da a ce mutum ne wannan ɗan adam yake halin dabbobi, halin tumakai. Ya an jan sarki na kira ki da tunkiya, wallahi da na kira ki da irin halin.
Sannan kuma
Haka ake yi. To ni ai nan ban ga wani abu ba. Daga na faɗa maki gaskiya kina so a ta jifar ki da kalmomin da ake jifar ki da su. Mu abun gorantawa ne, abun bakin ciki ne a gare mu. A buɗe baki a ce ‘yar uwata karuwa.
To shi wannan yawo shi yawacin da kake magana kullum ina yin shi, wai Hamidu wai shin ka ɗauke ni yarinya karama ne? An ce maka ban san abin da nake yi ba ne? Ka tuna fa Hamidu na goya ka a bayana, na goya ka a bayana fa. Kana ji ko? To wai shin kai ina ruwan kama ne?
Wallahi ni na yarda baki da hankali, kuma na yarda baki san abin da kike yi ba. Inda kin sani, to ai ni ke ni da kika goya ni ma wallahi da kin yi ni. Lokacin da kika goya ni da kin buga ni da kasa a lokacin. Wallahi da bai mun komai da ki zo dai ni gaban ido na kina irin wannan dan kina gaba ne ni kuma kike ba za a gaya maki. Bari in gaya maki, in kina so ki ci nasara, ki dawo sahu na tafiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zan na ki natsu. Wallahi shine abin da zaki samu ki samu mafita duniya da lahira ki zauna lafiya.
Kai Hamidu tsaya ka jin gaya maka, kowa tashi ta fishe shi, kana ji ko?
Allah ya shirya.
Hajjaji Makatu. Hajjaji Makatu nake shi nade. Hajiya lahiya na ganki ranki a bata hajiya. Hajiya ki magana dan Allah dan Annabi hajiya lahiya.
Zai ji Allah ce fi sabilillahi har matan nan da ƴarta ce ba isa ake ta cikin gidan nan ba. Aikin safe da dare da rana duk ni nake yi. Mutum da safe ba daura jirki cikin gidan nan ba, kawai daga mata magana wai a je a ciko gas a samu ya jirki cikin gidan nan ya zama bala'i.
Wai hajiya bakin nan da suka zo gidan nan.
To su ne, in ba su ne waye? Tun da suka shigo gidan nan ban samun saki da wala, aikin safe da na dare da rana ni nake yi.
To. To hajiya ke ce mata Alhaji a gidan nan. Amma ya kamata ki gaya ma Alhaji ya ɗauki mataki a kai. Gaskiyar lamari saboda Allah.
Wallahi na gaji da zaman gidan nan, wallahi na gaji.
Eh? Hajiya dan girman Allah dan Allah dan
Yanzu dan na mishi waya ne ya ce in jira sai ya zo, in ba haka da ka zo ka iske ma na bar gidan nan wallahi.
dan girman Allah dan Annabi hajiya ki taimaka ki ruwa ma asiri dan Allah dan Annabi ki taimaka min. Yo hajiya ki bar garin nan hajiya da ki bar garin nan ai saboda Allah ƙara a ce ina shugaban ƙasa ai man juyin mulki ya fi sauƙi a wurina. Wallahi hajiya. Hajiya kika bar garin nan ai asiri na tono wallahi. Wallahi tallahi ga asiri na tono.
Shiru ko shiru kake je ka ci mu da Allah, ban son fitina, ko shiru da Allah.
Munafukan banza munafukan mu. Haka za ku ƙare. Nan ku zo da kuna cin nama na ne, shi ke nake kuma an fike da kawo ƙato cikin gida ko?
Hajiya, kamar yadda muka yi magana da ke, mun je mun gano gida na Malali, sannan filayenki kuma na anguwan Dosa mun je mun duba su, mun gani.
Yau.
To a bisa alhaƙiƙanin gaskiya, kamar yadda muka yi magana da ke, shi kasuwanci ana yi ne don riba, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma in Allah ya so ya da za mu yi abin da za a kamanta za ki ji daɗi sosai. Ko dan zuwa gaba wani abu insha Allah in ya taso makamancin haka za ki neme mu saboda za ki. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kun dai ga gidan ai da filin ai ko?
Eh, mun ga gida.
Shi kenan.
Sai dai kamar yadda kika yi magana, shi maganan gida wancan, gaskiya ga bisa abin da kika faɗa abin ba zai kai haka ba.
Eh.
Muna son kamar ragi daga ciki saboda mu ma muna yi ne kasuwanci ne wannan tsakanin, ko ba haka ba?
To ai ku za ku ga yanayin wurin ne, kun ga Kaduna ce fa.
Eh to, eh haka ne, idan kin lura kuma kin duba kin gani, kin ga kamar yanzu wannan tsohuwar anguwa ne. Sannan wayancan filayen naki kuma sun yi waje da gari.
Abin da kike hasashe duka ba za ki samu haka.
Ai dai kun ga filin ɗaya babba ɗaya ƙarami.
Mun gan shi gaba ɗaya, mun ga filaye, mun ga filaye. Ba shi bane wanda aka mai ɗan ginin nan haka an fita Mun gan shi gaba
Yawa, to kun gane shi.
Shi kaman filin wannan wanda yake 50 by 50. Shi a wannan unguwar abinda za a iya sayan shi kuɗi, kin san shi filaye akan yi masu kuɗi uku ne. Da na farko da na biyu da na tsakiya. To gaskiya na ƙarshen ma duka to yanda ke son ba za ki samu ba, saboda zai wuce miliyan 1.5. Shi kuma wannan filin wanda ke nan wurin gaskiya ba unguwa ba ce wadda ake buƙatar sayan filaye a wurin. Shi gaskiya wannan ina ji sai dai ma faɗuwa za a saya, kuma yadda kika faɗa ba zai yi ba.
Kin ga kuma kamar gidan ke da ta yi bayani akan miliyan 4. Kaga miliyan 4 shi ma idan an duba abin an ɗan samu matsatsi, ba wani abin da aka ɗan fitar a ciki ko ba.
Kai, malam, lafiya?
Yawa Alhaji, ashe kana Eh, ni dama na yi sallama ne, yaro ya ce in shigo daga farfajiyar gida, an ce mai gidan yana nan, ashe kana ma ba.
Kana da hankali kuwa?
Dama ni malamin su wannan yarinya ce wajenka, Fati.
Kuma sai ka shigo har cikin gida?
Na zo ne in ji wani hali yarinyar nan take ciki a nan cikin gidan nan. Yarinyar nan jarabawa tsakiyar tam ta faɗi. Yanzu ga jarabawar ƙarshe ita ma an yi yarinyar nan ta faɗi.
Da Allah za. Kawai ka gaya man gaskiya, kai kwarto ne. Dan ubanka kai kwarto. Sai na gan kana cikin gida. Yau kuma kai in ka ƙara zan sallami, zan ma zuwa da yanzu ka ƙara wallahi.
Rayuwar diyarka na zo.
Kai fita ka ba za ka fita ka man gida.
Rayuwar yarinyar
Za ka mare shi.
Yauwa Hamidu, dama kai nake jira ka dawo cikin gidan nan. Domin akwai maganar da nake so mu yi da kai.
To gani.
Yanzu kana zaune cikin gidan nan kana kallon irin wulaƙancin da matarka take mana?
Allah ya taimaka. To shine ne.
Yanzu tambaya zan maka. Shin mu ka zaɓa ko kuma matarka ka zaɓa?
Ha? To na kusan matata a kai ki mana. Wallahi ban da kina da uwata ko wallahi da na gargaza miki baki yau.
Haka haka kace?
Saboda wannan ito ba dai sai ta aiki bane. Ke ni fa na gwammace ne. Kar ki manta fa ina da labari ki kanki baki biyayya aura tunda har kadarorin miji kika bi kina sai da su.
Yanzu Hamidu kana sannan a cikin hankalinka kake wannan maganan? Ka tuna cewa ni ƴar uwarka ce, uwa ɗaya uba ɗaya muke da kai.
Kina so ki zauna da ni a gidan nan? In kuma tafiya za ki wallahi ba ki. Saboda na fi son matata a kai ki. Na gaya miki.
Shikenan haka kace abin da ka zaɓa kenan, tunda abin da ka zaɓa kenan to shikenan Hamidu mun tafi mun bar maka gidanka. Muna nan da kai za ka neme ni. Ai uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa bane. Hamidu na tafi mun bar maka.
Mala abin da ya sa na kira ka. Da Allah wata muhimmiyar magana ce nake so zan tambaye ka. Kuma a bisa dukkan alamu na san za ka sanar da ni iya abin da ka sani. Ne dan Allah ne mu'amalar da dangane da hukunci na kasuwanci da wannan masu gida.
Eh to gaskiya magana tsakanin na da ita dangane da kasuwanci abin da ke tafiya shine ita ya kamata ka tambaya, saboda maganar kasuwanci sirri ko ba haka ba, tunda yar uwarka ce ita ya kamata ka samu ku yi magana da ita ka ji me ya amma mu a kasuwancin mu babu wani maganar wani ya bayyana abu na sirrin shi, amma ita ya kamata ka samu.
Ka kira ka a matsayin ka na namiji na tambaye ka gaya maka ka je tambaye ka ba na san da ita na zo na tambaye ka ba.
Ba haka bane ba. Ai magana ce ka ce ka kira ni ne dangane ka wani sirri tsakanina da ita na dangane da kasuwanci da muke yi. Shi kuma kasuwanci sirri ne, saboda haka ita ya kamata ka samu ka tambaya.
To bari ka ji. Haka ce ko?
Kwarai.
Haka ce?
Kwarai.
To shi ke. Ai idan da wani abu ma a ƙarƙashin ƙasa kai wanda ka ɓoye, ai za mu ji.
A ba magana tsoron Allah ba ne. Wannan shi ne. Shikenan.
Kin ji irin Da na fuskanta a Kaduna ba.
Gaskiya ni nan wallahi kaina har ya fara ciwon labarin naki da naji. Mu je kina da magani ki bani.
La malam.
Assalamu alaikum.
Dan Ka ki ambatu.
Fatima. Ya gida?
To ya kai?
Alhamdulillah. Aini in ga miki Azima. Al'amarin Allah kai dai kawai in dai ya so ka da abu to tabbas sai ka same shi. In dai ka sa ranka ga abu to sai Allah ya mallaka maka shi. Dan abun mamaki Azima in baki labari. Dalilin Fati wallahi irin azaba da na sha a duniya in baccin da ni ban da zuciya a soyayya. Da tuni ko uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya ko tare muka zo daga lahira da tuni na ƙyale ta. Kin san lokacin tana Kaduna? Azaba da na ci gurin kanan babanta. Lokacin kin san na je service a Kaduna. Ni ke ɗaukar ajin su ina koya masa English. Azima. In kin kai abin babu kama hannun yaro muka je na ga kaskanci da wulakanci wurin mutumin nan. Daga na nuna na damu da ita ina san. Ki ci kwatsam kuma ikon Allah. Wai ina dawowa bayan na gama sabis na dawo nan wata rana kwatsam wai kin san ni Allah ya jarbe ni da san harkan noma. Ina gona ina noma kawai sai na ganta tare da wasu katti. Suka nemi su tona mata asiri da sun kwance mata zane a kasuwa. Kin ga yadda na riƙa yi ne ta maza. Yana tuna daba. Kin ga yadda na dinka dukan su. Ki akwai ɗaya cikin su wani ƙato sai daga bana ya faɗi. Na rantsi da Allah amma na ta zama za ki ga yadda na bugai ne mai irin yadda jatil ke. Nan take ta su wani ba da na karya mai hanci kin ga wai ta dawo wai tsoro take ji ta dawo bayana. Kai na sha wahala kan wannan bai Allah sai gashi Ubangiji. Gashi dalilin haɗuwar mu gashi gata.
Ga ku aka tsina ga ka ga ita kaga sai a ɗora daga inda aka tsaya kenan.
Mun gode ma Allah.
Fatima kenan. So ke mi zan ji daga bakin ki shi dai na ji daga bakin angon naki.
Da ya faɗa miki gaskiya ne.
To yayi kyau.
Wallahi tallahi na yi tunanin dama in zo kuma wallahi tun da safen nan ina farkawa sai na ga flashin ɗin mama. To na sa ma ko ke ce kika kira ni baki da kati. To shi yasa kika ga na zo.
Ta kira ka?
Hajiya ta kira ka kuma?
Wallahi eh flashin ta to na ɗauka ma ke ce.
Gaskiya ba haka ba ne saboda wayata akwai caji.
Naga dai wayanta akwai caji dan yanzu ma da wayanta na kirawo.
Gaskiya ban ma an shi wayan ma.
wata Wadda za mu je gurin ta yanzu.
Okay to shikenan kawai bashi.
Amma gaskiya ana tambaye ta in ji kiran da take maka.
A ba sai kin kira ta ba. Wallahi ba sai kin kira ta kawai ki bata na ɗauka dama ke ce. Kar ki damu. Azima Azima. Azima ƴan mata. To mu tafi in raka.
Okay, to ba na mu je.
Nagode.
Yawwa! Kin kauga unguwar nan ta yi ma yadda nake son ta.
Wallahi ai Salin ne unguwar.
Aha! Kusan fa na faɗa maki cewa ni fa na fi son nake harkokina cikin sirri babu sa ido. Kin ga unguwar nan very nice, very quiet, babu kowa.
To ai barka jin ga maka gaskiya wannan unguwar ka saki jikinka wannan unguwar salin ce ba ruwan wani da wani. Ba mai shiga harkar wani barin ga maka gidan ƙawata ne in za ka yi shekara nan ba mai ce maka dan
Ina nufin ki ce mata aure ce?
Ayo da miji amma ai duka dai ai.
A haba. Dole ne. Ki kwantar da hankalinki za mu yi harka.
Bismillah.
Kin gane? Amma mun je wurin da zaki kin ga ba kowa wurin lafiya da.
Kaga gida salin ne ba ruwan wani da wani ba.
Ha.
Wallahi.
Gidan nan ba
Na ba. Salamu alaikum.
Ko ba ta nan ne? Ah, to mu ƙara mana.
Mandiya ya sarki. Assalamu alaikum. A gari ya yi. Ina ta sallama na jikin shiru, ya aka yi ne?
Ina jin koyi aka yi ne.
Ha, kin gane magana da yayi wani ɗan shilana ne na samu na zo za a dan ba mu wuri mu dan huta.
Mu dan yi selfie mai selfie.
To. Ai ko ba wuri wallahi, dan beauty na ciki.
Waye ne kuma haka?
Amma biri ya kama da mutum, yanzu ya za a yi mana haka? Tsakanina da ke ciki da wuka ai.
Ke zuke fi sibilillahi. Ke har yanzu baki girma ba. Har yanzu baki girma ba kina irin wayannan abubuwan.
Inna lillahi wa inna
Ki zo ki ce min wani kin zo min da wani dan shila.
Shege yi da mai zina dan wuta yi da kahuri. Sai ka ji fa.
Shi ne ai.
Ni fa salin alin dina nake, laifi na daga ni sai Ubangiji. Ke kau igiya gare ki, igiya ɗaurarra cikin ɗauri uku nan ko ɗaya bai katse ba. Ko kin manta da wannan?
Dan Allah dan Annabi ku daina ihu mana, dan kun so kuke dan beauty sai ya tashi. Dan Allah ku bari mana. Wai me haka ne? Ba da akwai hotel ba, ki je ki kama hotel mana. In shaƙatawa kuke so ku yi, ku je ki kama hotel.
Ni fa nake ganin harkan nan fa kamar dan Juma ne da dan Jummai ne fa. Harkan nan duk ɗaya ce fa. Kina yi tana yi, kowa ya riga ya san ko komai fa. Kin ga ki ɗaga mana kawai minti 30 zuwa awa 1 mun gama mu duk abin da za mu yi kawai mu fito shikenan.
Shine na ce miki dan beauty na ciki, ya za a yi in je in tashe shi? Ya zo ne, mun zo ne fa mu ma mu shakata. Wai me yasa kike so ne ta bata baki na ne? Dan Allah ku tafi.
Baiwa Allah nan da ta fara iskancin ta fa gidana ta fara zuwa fa na ruha mata asiri fa ka ganta nan. Bata iya komi ba, hotel din ma yanzu a kai ta tana kurin da na ido da likafa.
Gashi yanzu ta tona maki naki asirin.
Ni in gwada maki hanya har ki zo ni za ki nuna maki kin zama kwararra.
Na Na ji na yadda.
Ƙarya kike in ga. Wallahi ƙarya Hotel ko na nawa ne muna iya ya tashi.
Na ji na yadda, dan Allah ni hayaniya Kar ku tada min shi
Ya tashi.
Wai ke shin dole ne, dole ne wai?
Ke gaskiya ke baki da mutunci wallahi, mutuncin ki ya zube, kima ta
Na ji na yadda, dan Allah dan Annabi ku fita kar ya tashi.
Ke ki ji min matan nan.
Ko na nawa ne muna iya kamawa.
Dadi ya fi muku ku tafi, dan Allah ka ku tada min shi da Allah haba.
Zo mu tai kawai mu je mu kama hotel mu huta.
Gaskiya baki da mutunci.
Haba.
Saurayin da take sa a cikin ɗaki ma yadda ya zo nema fa. Ta ganin shi ta anshe ta sa.
Billahi an ji kunya wallahi. In dai akwai kunya nan wurin an ji ta. Saurayin yaki kike bibiya ma ashe ma. Wallahi an ji kunya.
Na ji na yadda, ya ƙara gaba. Da Allah ji a kama hotel.
Kunya wallahi. In dai ni ce ina zanne a gidana zaki tadda ni, bari in gaya miki ni kafa anguli.
Zo mu ce baby dan tsaya tsaya.
Na san gidan wani, wani bai san gidana.
Selfie selfie baby.
An da ji kunya.
Ake ji na ji na yadda, na ji kunya. Ku ƙara gaba da Allah.
Baba, wai ina nuran nan da abokinka kwana biyu.
Kai, al'amuran Nura sai addu'a.
Tun da kuka gama wutar ƙasa ni na bar ganin ku tare da ko da yaushe tare kuke, ko me ake nema wurin ka sai an gani.
Al'amuran Nura sun ci ƙarfi na ne wallahi. Baba, ina gaya ma Nura ya ruɗe.
To shi Nura?
Ina wata yarinya da zai aura wadda ce ta wasu gayu sun zo za su abin nan ɗinta.
Ban gane ta ba.
Eh, wata yarinya ce na mai sunanta. To ka san
Na ga na taɓa ganin ku tare.
To ka san har sun daidaita yarinyar nan suna soyayya, amma sun magana aure ta shiga.
Fara Allah bari.
Wallahi kuwa. To kaɗan kawai sai ta kai shi gidansu za ta gaida mahaifan, zai gaida mahaifanta. Ka san me ya faru?
A'a, ni a za sani kai baba.
Wai yarinye ina zanne ina ganin ta ta ɗauke da mai ido.
Wai yarinye?
Wallahi kuwa.
Ya za wai yarinye ta haka kuma?
To da ƙarshe ka san abin da ya faru?
A'a.
Ka san abin da ya faru? Ai ni in ba ma ni zafi jin zafi nake faɗi ma wani abu.
Wai Nura naka fa?
Nura na wallahi. Wallahi daga baya waya kuma ma.
Kai. Wai ba dai mata taushen nan ba.
Ita.
Ina mutanen wanda muke dushin kawa tare da su.
Eh, wanda suka mu shinkafa eh.
Ka san kwanaki ma haɗu da kai bakin gida na ce ma bari in je in dawo. Na je hotel. Kwatsam sai na ga matan nan. To ka san mata aure.
Kai.
Daɗi kai mata magana.
Hotel.
A sha.
Kai. No wonder. Ha ba, shi yasa Nura ya mun wahalar gani. Ka san da ƙarshe komawa ya wurin ta ko da suna tare.
Yau ko uwai.
Wai. Yan ya manta da ita ma ya ban ma fita daga labarin ta.
Sorry. Gaskiya Nura na cikin gadari.
Gaskiya.
In mai gidan in shi daushin ya gane shi wa.
To ya za a yi?
To wallahi.
A baba kana ciki.
A ban ciki.
A baba
da ga zo ciki. Yi ne shi bayan gashi.
Baba bari in delete din lambar ka.
Ka zama mi zai.
A baba.
Wannan tunda na kana nema ka sa ni cikin wannan tsomo mai abin da za a na ga lokacin sallah ta hu.
kana
Bara boje mi shi A kai.
Baba, ka roƙi Allah kuma. A ka roƙi Allah.
Gaskiya a zan sha ma insha Allah.
Ka roƙi Allah. Ni ina nan.
Wallahi zan sha. To ni na wuce.
Chatin ma To To sai mu haɗe baba, Allah ya kiyaye hanya.
Masallaci zan wuce, bari in wuce. sai mun haɗe. Wai uban waye?
Wai Allah, wai Allah na, haba farin ciki na, haba farin ciki na, ina ka tafi ka bani, wai me yake faruwa ne? Wai me ya faru ne? Ya na ga ranka a ɓace?
Waya hajiya, meye wannan da safe da rana yanzu saboda ke na kashe waya?
Wai ka san tun daga inda nake tafi lungun unguwanku nan lunguna sun yawa, can na ajiye motata na taho da kafa saboda Allah, haba.
Dan Allah sai hajiya, ni matsalolin da ke rayuwa ta sun dame ni, amma kina matsa mun ba rayuwa irin wannan.
Me Matsalar?
Kina takura ni wallahi.
Me matsalar ka?
Amma tun jiya na maki text ko baki gani ba ta WhatsApp, na ce miki mama ta bata da lafiya. Ga mota ta hayaki take.
Yanzu mu shiga daga ciki. Mu shiga daga ciki. Mu shiga mana. Menene matsalolin ka ɗan biyu ce ka gaya mini?
To hajiya, me amfanin tarayyar mu? Tarayyar mu bata da amfani. Ina tare da ke amma ina cikin matsaloli sun baibaye ni a rayuwa. To ya kike so na yi?
Saboda Allah, to me amfanin nema na duk fa saboda kai fa nake yi, dan Allah dan Annabi, haba dan Allah in sita, me matsalar ka?
Matsala ta duka guda biyu ce na gaya miki. Na ce maman mu bata da lafiya, likita ya ce za a bada kuɗin operation ɗinta 120,000 ne. Ko?
Sannan kuma sai me kuma?
To sai mota ta kuma. Mota ta kuma kin san ba inji, injin kuma 200,000 yake.
Shikenan?
Shine.
Yanzu ba na account number ɗin. Yanzu bari in maka transfer ko? Maka transfer.
To rubuta. 04 29 00 52 76. Nura Lawan. FCMB.
Ka gani?
Ga ya shigo.
Ok, ya shigo.
320.
320.
Na gode ƙwarai. Na gode. Ina ji daɗi, ashe kina so na haka.
Haba son ka kai kana ma ɓata baki.
Wallahi na gode. Ashe kina ƙauna ta haka.
Ina son ka sosai wallahi. Sai ya za a yi shiga daga ciki ko?
Na gode. No, a'a, da Allah tsaya. In sa abokina yana ciki kuma ya zo da abokansa suna ciki, to kun gani bai dace ba gaskiya kawai.
To yanzu shi kenan, yanzu abin da za a yi inda muke haɗuwa.
Babu matsala. Karfe nawa?
Karfe 4 na yamma nake so ka zo ka tadda ni a wurin.
Nan da awa 2? Zan zo insha Allah. Na gode. Baby, sarkata.
To za mu ɓata da kai.
To shikenan, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Na gode. Baba, sai an jima.
Malam. Nan da aka yi muku kwatance. Ga gidan nan. Wannan gidan a nan take shaƙe ayarta. Mata ta ce ke wallahi a nan gidan. Nan gidan take ta shaƙe ayarta.
Kai. Ai na gode sosai wallahi ɗan beauty, Allah ya maka albarka. Kai. Ai in dai ni za ka rufe bakinka baka gaya ma kowa ba. Wallahi Ƙasashen duniya na ba inda ba zan kai ka ba.
ba wanda zai ji wallahi. Ba wanda zai ji tsakaninmu wallahi.
Wallahi ka riƙe bakinka.
Yalla bai. Nan ne gidan. Yawa kaga gata. Kaga munafiki ko? Kaga doguwar riga kamar a gidanka? Ku yi mata tara tara gata. Ku yi mata tara tara.
Kai ka saurara mun ah.
Officer ya?
Ai an zabge ki da mari kuma a kawo ni. Kaga dan iska ne.
Me ya faru, wani abu ya yi muku ne?
Eh, a ya turo ne.
Ke zai ɗauko a kama.
Ya turo ne mu kai, wai kai baka da hankali.
Idan ba sai an kama ta ba laifi ne barka.
Kai! Wai ka san wace ce wannan kuwa?
Mata ta ce fa.
Wannan yarinyar mai gidanmu ce.
Ya?
Saboda haka kana son ne tuka kina ne? Za ka ce kama ta?
Yarinyar.
A hajiya da Allah ki haƙuri da Allah.
Ba komai ofisa, kar ku damu, ku yi
haƙuri. Ka da labari.
A to ta ina zan sani?
Eh, ka iya bakin ka kuma ka san da irin usuwa za ka dinga nuna
Shine tunda ba da ni ake zuwa loja bai ba zan sani.
Amma ni za ka kira kama hajiya.
Yanzu dai ka dai gani ko? Ka san cewa jama'a nake da su cikin garin nan
kaf. Na ga jama'a ta banza. Kwan ƙyale ki wannan sai an kama shi.
Wani irin fitinannen tsoho ne wannan jama'a ku gane.
Wannan yaran kai da ya kamata mu
Yalla bai ku kama min wannan.
Hey, you are very
Ya kama shi
Kai kama mishi. Kama mishi mutum.
Wallahi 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 maraya ne ni. Wallahi tallahi maraya ne ni billahi. La ilaha illa maraya ne.
Ofisa, ku yi haƙuri.
Wannan gaskiya ne.
Kyale shi dan Allah, ku yi haƙuri.
To shikenan.
Ku yi
Allah ya saka muku da
Na gode, na gode.
Na janye wallahi. Na janye, na janye.
Dan beauty kaka damu yi tafiya ka kawai.
Dan beauty zaka ci.
Ai dai ka gani. Ka dai gani ko? Ka saka san cewa ina da mutane da yawa cikin
Yanzu dan sholi ya kika ɗauko dan sholi kika danna
Sai ka tsaya kai ta yi baka da aikin yi ne.
Hajiya. Ni ma mun dan beauty. Hajiya. Idan ba sai na dan beauty ni ma dan beauty.
Ai nan wurin ma ba ki ga komai ba. Wallahi ba ki ga komai ba Azima. A har kullun abin da nake so da ke ki gane shi da shi fa baki fa baya ma baki bakin ciki ba. In kika kwantar da hankalinki nan ba gini ba ne kike gani mai kyau kato. To irin wannan guda 80 ne babana yake yi a cikin garin nan. Kwaya 80 duk yadda kika girma wannan haka suke. Nan ƙwaya ɗaya ne na zo na kawo ki kawai don ki gani. Saboda kin riga kin san yanzu rayuwa ce baki ɗaya mutum ake kiwo ba dabba ba. Saboda in aka ga yanzu ina ta zagayawa da ke in ce da ke wannan katon gida in buɗe mu shiga mu fito mu je sai a sa mana ido ai.
Gaskiya ne.
Sai ki dinga jin ƴan kankanan maganganu da ƴan gulmamaki suna tasowa. To ni abin da nake so da ke shi ne in dai har zaki kwantar da hankalinki, ni masoyinki ne na gaskiya da gaskiya, masoyinki na hakika. In dai har zaki nuna mana soyayya to ni fa ina gaba babu abin da ba za ki iya samu ba na rayuwa. In dai har zaki so ni ki nuna mana soyayya, duk abin da kike so na rayuwa zaki samu.
To shi kenan, ni ba wai ba na son ka ne na tun farko ga ina dan za bai da kai, kawai ina jin tsoro ne.
Tsoro kuma? Tsoro me kike ne kuma?
Saboda kada abin da ya faru da ƙawata ne ma ya zo ya faru da ni.
To ita kawanta ki me ya faru da ita ne?
Sai da aka daidaita fa za a yi maganar aure, amma gama maganar komai kawai sai ya zo wai ta kama shi da mamanta.
Ah, haba da Allah, haba haba. Ni wallahi kin bani kunya wallahi. Yanzu Azima duk irin san da nake maki da ƙaunar da nake nuna maki zaki kasan ina irin wannan mutumin. An ce maki ni irin shi ne.
Kin ta abin da nake gudu kenan, shi sanya kwata kwata ba na son nuna maka kake ganin kamar ba na son ka.
To kin ga ni ba irin shi ba ne ba. Halin shi daban, halina daban. Kuma in kika lura ni mutum ne mai kashin arziki. Eh, ni mutum ne mai kashin arziki kuma ina son ki tsakani ga Allah, kuma na nuna maki na faɗa maki. Eh, ni dai abin da nake so da kawai ki nuna mana soyayya. In dai kika nuna mana soyayya to kawai kin dai gane.
To shi kenan, kada ka damu. Allah ya tabbatar da alkhairi. In dai ni sai na amince maka.
Yanzu kin san menene ne? Yanzu daga nan wurin ba inda zo dai mu je shan askirin za mu tafi.
Hai bi da ko ina.
A, shi mana. Ai ake yayi yanzu.
Gaskiya ne, dan dama musamman ma wancan zuwan da ma.
Eh.
Dan ma lokacin kawai ina dan jin tsoron ne.
Har a shillo zan shilla ki.
Gaskiya na yi farin ciki sosai.
Sosai ma kuwa. Dole.
Aminu, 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 Aminu. What, what, what? What, what? Aminu, me ya haɗa ka da wannan yarinya? Me ya haɗa ka da wannan yarinya? Wannan yarinya ya dace ba. Ai ba da wani shan mutunci na. Wannan shan mutunci na kai. Ya ki ne. Aminu ka watsa man ƙasa a ido, ka wulaƙanta ni, ka ci zarafi na Aminu. Aminu mutunci na da kai, ya ta za ka ɗauka, ina za ka kai ma ita. Me ya haɗa ka da ita? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku za ku tara ni baƙin ciki. Ku za ku tara ni baƙin ciki.
Ki faruwa ne kuma ku sanar da ni mana, ni kun ban na duhu dan Allah kuke so in da ke da shi ni kun zana sai wannan wai ke ce miki baby kin ce mi baby.
Me ya haɗa ka da ita? Me ya haɗa ka da ita? Me ya haɗa ka da ita? Za ka tona mana asiri ne. Za ka tona mana asiri. Ya
Wuce da Allah ki shiru da Allah da Allah. Ki shiru da take mu da Allah ba da Allah.
Ki haƙuri baby, ki haƙuri dan Allah. Wallahi ba sai yake bace baby. Aba baby, ki haƙuri baby. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan wulaƙanci ne wannan ta aibu ta kasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ne wannan kuma dan Allah ya haƙuri. Dan Allah ya haƙuri, kuma ki haƙuri dan Allah kuma.
Laye, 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 wasan yara. Ai ga kiɗa na balon balon, muka mayar sa janin jani, jani jani na gaida masoya, ai ba gida ba ko daji ne, ni baban gida mai kaɗa gudu. Mugun magangari sai kura, zaki ya tafi bai dawo ba.